Shi to mata masu ciko, asirin ku ya tonu. Murja Kunya ta fito ta ce yawanci mata ciko suke yi a duwawunsu da kuma nonansu a na gaba, in ji Murja Kunya 'yar TikTok ɗin nan. DHL, dandalin Hausa labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai, ba mako mu sai da zakara shine takenmu. A saurara DHL, ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa kamar haka. Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel namu mai albarka, wato DHL Hausa News TV, dandalin Hausa labarai, ba makon mu sai da zakara kamar da kuka sani. Masu sauraro, to asirin mata ya tonu. Wannan shahararriyar 'yar TikTok wanda ake kira Murja Kunya ta fito ta yi magana, ko kuma in ce ta tona asirin mata masu yin ciko. Ta ce a hakikanin gaskiya yawanci mata duk ciko suke yi a duwawunsu don namiji ya gani ya yi sha'awa, ya ce duwawunsu ya fito sosai, especially waist ɗinsu da hips ɗinsu, wato gefen na. Sannan kuma akwai wani ciko da suke yi a nan nonansu, wato mamarsu, don a ga cewa ya cika ɗib a ƙasansu. Murja Kunya ta ci gaba da magana, ta ce especially manyan mata wadda suke Kannywood ko kuma zawarawa sun fiye irin wannan abun, saboda haɗin baki suke yi ma daga teloli. Tun daga wajen telolin akwai wani irin soso da ake sawa, irin skirt ɗin da suke yi ta gefe da kuma kan daidai duwawun nan, a sa soson nan wanda san mutum ba zai iya ganewa ba. Sannan kuma wani abu da ake kira wai breast cut, wanda ni ma kaina mai DHL ban san me ba sai da Murja Kunya ta fassara mana, wato wani rigan mama ne wadda ake yi wa mata. Teloli dai sun fi mu sanin wannan rigar maman. To akan sa kunshin soso ko kuma wani abu wanda zai dan tudu, wadda za a ga cewa mace in ta saka za a ga kamar cewa nonanta ne ko kuma haka Allah ya bata. To Murja Kunya dai ta ci gaba da maganganu akan irin wannan ciko, sannan kuma tana jan hankalin mata 'yan Kannywood da kuma sauran matan nan da su daina yin wannan ciko, su bari abin da Allah ya ba su su gani. Duk wata mai yin ciko, gaskiya a gaskiya tana mayaudariya ce, sannan kuma maci amana ce dangane da auratayya ko kuma wani abu. Ko da saurayi wadda take so in ya ganta da wannan hips ɗin nan da wannan rigar nonon, yawanci zaka ga suna son su. To ta ahir Murja Kunya dai ta ja kunnen samari, ta ce ku daina ganin wannan ya tsorata ku ko kuma ya ba ku sha'awa, saboda duk ciko ne ake yi. Sannan ta yi magana Murja Kunya kamar a farkon rayuwarta ta fara yin wa'azi kenan, wanda ta ce Allah ya la'anci duk wasu masu sauya halittarsu ko kuma su yi yaudara, kamar irin a cuci maza da ake yi, wato a saka wani abu a kayi ya ɗauka cewa gashin su ne. Sannan kuma ta sake yin magana a kan masu yin ciko a ɗuwaiwai ɗin nan, duk bai halatta ba. To Murja Kunya dai ta yi wa'azi a wannan karo na farko a rayuwarta, wanda mu DHL muka ji wannan abu kuma muna taya ta murna, amma muna so mu bata shawara ta canja salon yin wa'azin nata kamar yadda ta fito ta yi maganganu wadda akwai a musulunci akwai abin da muke sayewa. Ta ce da ita kan halittar ta Allah ne halicce ta haka, duk 'yan bakin ciki su mutu, Allah ya bata komi da komi, da hips ɗin da nonon da duk wasu abubuwa da ya mace take so, illa Allah ya bata. To wannan dai magana da take yi muna gani kamar martani take maida wasu mata na Kannywood wadda abokanan gurmunta ne, wadda suke yi mata hasada ko kuma bakin ciki. Mai saurare, domin samun ci gaban wannan labarai ya kamata ka biyo mu a wannan channel namu mai albarka, wato DHL Hausa News TV. Mai sauraro, ka ji dai abin da Murja Kunya ta faɗa. To muna so mu ji ra'ayinka da comment ɗinka dangane da wannan abu da yake faruwa, sannan ka danna mana alamar like. Mun gode da sauraro. Domin samun cikakkun rahotanni masu sahihan labarai ya kamata ka biyo mu a wannan channel namu DHL Hausa News TV, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Ya kamata ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa.